Kira ga waɗanda suke su hukumomi da waɗanda suke su jagorori, kar ya zamana ana neman maganin ta'addanci sai ya zamana ciwo yana kai amma ana sawa ɗan yatsa magani.
Ciwo daban, magani daban.
Magani daban. So a san yadda za a yi shi wannan abin, fikira ake so a canza, ba wai ka kashe mutum. In ka kashe mutum, suna nan suna yada wannan da'awan, wasu ma za su bullo.
Haka ne, haka.
Dama Annabi ya faɗa, kullama qutiya qarnun zahara qarnun akhar. Duk lokacin da aka yanke wani jil a cikin su, wani jil zai fito. To amma dai ana buƙatar gwamnati ta sa ido. Da'awa da ake yi yanzu, ake zuwa ake karanto mana daga ƙasar Saudiya, Jami'atul Islamiyya, a karanto a zo ana kafarta musulmi, ana mushrikantar da shi. Duniya ta shige wannan yayin, a bar mu mu zauna lafiya.
Alhamdulillah.
Dan Saudiya za ta taimake mu ta hanyar koya mana likitanci, injiniyoyi, a samar mana architecture da ma'aikata da sauransu. Wannan muke buƙata. Duk wani ilimin addini da zaka iya karanta shi a Saudiya, zaka karanta shi a kasan Yamai a Niger. Babu bukatan ka je can suna ɗuro maka aqida wacce zaka zo kana dawowa kawai sai ka fara kallon wuyan ɗan uwanka, kana jin kawai kai zaka datse shi. Wannan ba daidai bane. Dole a lura da waɗannan abubuwa.
Kasa zama lafiya, ƙasa bata zauna lafiya ba. Yana ina gane akan kalla mataki na farko dai kafirta musulmin nan.
Kafirta.
Duk wanda ya so maka kafirta musulmi ya kama hanya.
Sosai sosai. Ai duk wanda ya kafirta ka, akar maka ya ƙwace maka abu mafi tsada, saboda ai musulunci mu ya fara mu. Me yasa sahabbai suka sai da ransu da dukiyansu akan musulunci? Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum anna lahumul janna. So kaga musulunci yafi musu ransu, yafi musu dukiyansu, yafi musu iyalansu. To wanda ya zo ya kafirta ka, ya ƙwace maka abu mafi tsada da kake son kaɗu da Allah da shi, dan ya ɗauki takobi ya kashe ka, wannan shine mafi ƙarancin abin da zai iya. To muna buƙata ya zamana masu da'awa a dinga wayarwa da mutane kai. Duk yanda mutane suka ji an zo wane mushriki, wane kafiri, wane ku bar gurin. Ku bar gurin. Guba ce ake fesawa na kiyayya da cusawa a cikin zukatan musulmai. Ba sai mun je nesa ba, wanda yake yankin mu kawai ya kalli Najeriya yanda aka babbake mana ita.
Ya isa fitina kuma duk wannan shine.
Duk shine, duk shine, su ne.
Su ne, haka ne.
Su ne wannan, babu shakka akan haka.
To alhamdulillah, babban ma hatsarin da duniya suke kallon musulunci kamar shi ya zo da shi kuma musulunci da wannan aqida.
A to musulunci, manzo Allah fa cewa ya al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga cutarwan harcensa.
Na'am, na'am.
Ba wai kafirtawa ba, cutarwan harce. Ballantana ka ɗauki bindiga ko makami ka harbe shi, in ji Annabi fa sallallahu alaihi wasallam. Sai sa zaka ga sunan Annabi Muhammadu nabiyyu salami, sunan addinin sa al-islamu, sunan ubangijinsa assalamu, gaisuwan mutanen addinin sa assalamu alaikum, aminci aminci.
Alhamdulillah.
Hatta a aljanna in mun shiga bamu da gaisuwa sai assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Duka wannan shine Addinin mu, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wannan dai irhab akan kalla da suna addini, wannan ita ce hanyar shi.
Wannan shine, wannan shine.